Alaikum wa rahmatullah. Sannunmu da sake saduwa a cikin wannan channel namu mai tarin albarka, wato Chrome Explorer. To, a yau dai muna tafe da ainihin loops, for loops, while loops. Menene for loops? Me while loops? A cikin Python, wato Python programming language. So abin da za mu tattauna yau shi ne menene loops a cikin Python. Duk da yake loops akwai shi a cikin programming, dukkan programming ɗin da muka sani akwai loops a cikin shi. Akwai shi a cikin C++, akwai shi a cikin Ruby, akwai shi a cikin Pascal da sauran programming language. So abin da za mu kalla yanzu, menene ake ce ma loops? A taƙaice kafin mu shiga ciki, abin da ake ce ma loops shine maimaituwar abu, juyawa abu ya dinga maimaituwa daga ɗaya, biyu, uku har ya zuwa inda ake buƙatar ya tsaya, ko kuma a ba shi dama ya ci gaba da maimaituwa wanda zai zamanto bai da iyaka inda zai tsaya. To, loops abin da yake nufi, a cikin loops muna da for loops, muna da while loops. So abin da za mu kalla, menene for loops, menene while loops? Mu shiga cikin ainihin editor mu, mu ga menene loops ko menene while loops. To, kamar yadda kuke kallo akan wannan screen ɗin waya, za ku ga for and while loops. Menene for loops? Menene while loops? Dukkan wa'annan for loops and while loops aikinsu ɗaya yake tafiya, amma bambanci, suna da wani bambanci. Kamar yadda kuke kallo, both for and while loops can be used to execute a block of code multiple times. Dukkansu suna multiply ɗin code ɗin da ka yi so da yawa, su dinga maimaita shi. So it is common to use for loops when the number of iteration is fixed. For example, mu ɗauki misali, an kai iterating ɗin over a fixed list of items in a shopping list. So let us go direct to the example. Idan muka tafi ga misali, ga wani misali ne na farko, for loops. For, wannan for shi ne za mu ɗauki misali na for loops, for I in range. So range na 3, sai muka ce print, sai mu buɗe parenthesis ɗinmu, sai quotation mark. Za mu sa ainihin abin da muke so ya mana printing ɗin shi a quotation mark ɗinmu. Print, ga shi nan mun sa hello. So nan abin da muke nufi, muke so zai mana printing ɗin hello so uku. Shi yasa sai muka sa for I. I is stand for variable. You can even change I in any number. You can put M, you can put K, you can put N, kowace number za ka iya sa a nan gurin. So bari mu buga misali da wannan a cikin editor mu gani ya zai bamu. To, a cikin editor mu, idan muka lura sosai, misalin da muka ɗauka for I in range, range ɗin da zai ɗauka mana na maimaituwar abin da muke so, range ɗin zai ɗauki guda uku. So ga shi nan na sa comment. A duk lokacin za ka yi sa comment a coding ɗinka, za ka yi amfani da hashtag wajen yin comment. Misali, define the number of iteration. Shi wannan for I in range yana define ɗin number ɗin za ta maimaitu. So na statement na ƙasa, Wannan statement ɗin na ƙasan for i, kun ga statement ne na comment ne na statement that get repeated. Statement da za mu print ɗin zai take maimaito shi. Sai muka ce print hello. Na idan muka yi running ɗin shi, kun ga mu hello, hello, hello. To wannan shine for simple way to understand loop. Me loops? Simple way. Loops yana da abubuwa da yawa wanda sai mutum ya mai da hankali sosai wajen fahimtar menene ake ce ma loops. To wannan mataki na farko kenan. To a wannan matakin, idan za mu goge wannan, nan muna iya sa misali 12, 21. To za mu ga ya mana printing 21, hello, hello, for what? Har so 21. To wannan shine ake ce ma loops, for loops. To bari mu koma a misali na biyu. Idan muka buga misali na biyu, a duk inda mun ce a comment ɗin muka ce the for loop begin with the keyword for. Shi loop a duk inda yake yana fara da kalmar for. In dai wannan ne for ko kuma while. For or while. So for I, na ce I is stand tana tsayuwa ne a matsayin kamar variable. Kuma variable zai iya zama anything can be a variable. The only problem shine ba za ka sa number ba a matsayin variables. Sai dai misali kana iya sa name, sai ka sa number a gaban name ɗin. Misali ka sa boy, boy one, to zai zama variable. Amma ba za ka ce two, ka sa two ba a matsayin variable. To idan muka diba wannan for I range, range ɗin zai ɗauka shine range ɗin 100. Idan muka play ɗin shi, idan muka ƙirga shi, za mu ga ya bamu guda 100 ne. Wannan ga su nan ya sa mana, ya maimaita mana su har sau 100. Misali na biyu. Ga misali na uku. Ga shi nan na riga na ce I ɗin is our variables. Shine variables ɗin. Kuma na ce za mu iya canza I. So bari mu canza I nan gurin. Bari mu sa M instead of I. Okay. Ok, nan za mu cire, mun sa M, za mu printing ɗin M ɗin yau. Na da problems. To kun gani muka run ɗin shi, ya ba mu 1 0 1 2 3 up to 9. So what the problem muka samu mun ce 9. Python loop, duk lokacin in za ka yi looping ɗin number, yana baya increasing, sai ya decreasing ɗin one number for the end. Ba zai kai ma shi up to 10 ba, sai dai tsaya to 9. In ka sa 11, ba zai ce up to 11 ba, zai tsaya up to 10. So a wannan ne idan ka duba ya tsaida mu a matsayin me? Ya mai tsaida mu a matsayin ainihin 9. To na ce ko variables ɗin za ka iya sa komai, shi yasa muka canza ya bamu wannan. To wannan shine misali. To bari mu tafi next misali. Ga wani misali ne na loop. To amma before mu yi wannan misalin, bari mu shiga ainihin cikin a PDF ɗin mu ga. So idan muka diba sosai nan gurin, mun ba da misalai a wancan na sama. So ya ce the for loop ana amfani da shi zai ba da to iterate over a given sequence such as a list or string.
Na riga na yi magana akan list a cikin bidiyoyina da na yi a cikin wannan channel ɗin. Na yi magana kan string, me string. So wanda suka kalli bidiyon za su fahimci me string, menene list da sauransu. So idan muka diba misali, gashi nan ƙasa, wannan string ne, sai muka list ɗin abubuwa. Da yake string ne kuma sannan yana ɗauke da abubuwa da yawa. Za mu ce word, gashi nan sai muka sa word. Word is what? Word ɗinmu a matsayin is our variables. A cikin list ɗin nan muna ɗauke, muna da hello, muna da world, muna da kamar yadda ce word, kalmar word is our variable equal to, sai mu buɗe square bracket ɗinmu. Square bracket ɗinmu shine a matsayin list. Duk in za ka yi listing ɗin abu, square bracket za ka buɗe wajen listing ɗin dukkan abin da kake so. So kuma duk abin da za ka yi sa, misali kamar hello, to dole sai ka sa mai quotation mark. Ga su nan, za ka yi amfani da single quotation mark ko za ka yi amfani da double quotation mark. Nan mun yi amfani da double quotation mark, amma kana iya sa single, duk ɗaya ne. So kuma tsakanin kowace kalma za ka raba su saboda me? A list ne. A list ne dole, saboda list ne dole ka raba su. Na biyun ma kowanne za ka sa mai quotation mark kamar yadda kuke kallo, mun sa hello, mun sa world, mun sa sperm, mun sa x. So wannan shine ake ce ma list, wato mun yi listing ɗinsu a string guda. So for word in word, for word in word, sai ce print now, print word plus now, for word in word. Wannan for ɗin, word ɗin nan da muka sa ita ce asalin misali i ɗin da muka amfani da shi ne variable ɗinmu. In word, print word plus sai ka buɗe, sai muka buɗe ainihin quotation mark, sai muka sa alamar motsin rai. Kenan kowace kalma idan aka yi printing ɗin shi za ta haɗa mana da wannan alamar motsin rai saboda plusing da muka yi. So idan muka yi run ɗin wannan code ɗin, kai copy kai paste ɗin wannan code ɗin, zai baka. A ƙarƙashin wannan bidiyon zan sa wannan ainihin rubutun da na PDF da sauransu. Mai buƙata idan ya copy sai zai paste, zai ga ainihin abin da zai bashi. Ga output ɗinmu zai fidda mana, zai fidda mana hello, zai fidda mana world, zai fidda mana sperm, zai fidda mana egg. Za mu ga kowanne zai haɗa mana da wannan alamar motsin rai ɗin. So in the code above, the word a variable represents the corresponding items of the list each iteration of the loop. Dukkan word ɗin, variable ɗin, the word variable, kun ga ita ce variables ɗin kamar yadda ce ta yi representing ɗin daidai da kowane item ɗin da ke cikin ainihin list ɗin da muka kawo. Shi ne sai ya bamu wannan. Kun ga shi nan, ga misalin nan. So string, so bari mu ɗauki string. The for loop can be used to iterate over a string. Za mu yi amfani da shi over a string. So string mun sa str. Str stand for string. Shi ne muka sa a matsayin variable ɗinmu. Equal to wannan string, za ku ga ya sha bamban da list.
Wancan na sama shine list, wannan shine string. So str is our variables equal to string. Sai mu buɗe ainihin quotation mark ɗin. So let us look this string variables. Str is our variables equal to testing for loops, count equal to 0. So for x, kun ga mun canza x is our variables here. Na ce za mu, you can even change the I to be m to be any number as our variable. It's not can be a number 1, 2, 3, 4. It can be a alphabet A, B, C, D, E, F zuwa Z. So for x in str string, if, so ana idan muka lura sosai sai muka ce if, this is if statement. Na if statement a cikin bidiyo na bidiyon if statement. Zan ɗauki links ɗin zan sa shi ƙasa shi ma. X equal value with t. So za mu buɗe parenthesis ɗinmu. Is this bracket is our parenthesis to put x. X tana daidai da t. Count plus equal 1. So print count. Idan muka tai muka print ɗin zai ba mu 2. Why muka samu wannan 2 ɗin? Sai mu diba testing ɗin da muka sa. Testing for loops. Kalmomin za mu kalla shine muka ce ma string. Wannan ba list ba ne, string ne. List mun yi listing ɗin lambobi, mun yi listing ɗin ainihin wasu kalmomi. Amma a testing a string mun sa sentence. It contain a sentence. String, it contain a sentence. And sometimes it can contain a number. Amma idan number tana ɗauke da quotation mark, one double or single quotation mark. So idan abin za mu kalla, me yasa ya mana printing ɗin 2? Testing me muka ce IT muke nema. T ɗinmu ƙwara nawa ce a cikin sentence ɗin? Guda biyu ce. To shi yasa ya bamu guda biyu. Mai kallo, idan ka je kai copying ɗin wannan, ka je ka diba kai baka guda biyu. Ka canza wannan sentence ɗin ka maida shi wani sentence ɗin. Ya zamanto wannan T ɗin ka canza ta, ka ɗauki wani. Misali, bar wannan ma ka ɗauki O, ka ga nawa zai baka. Ko kuma ka ɗauki wata number daga ciki guda nawa zai baka. Zai baka adadin number da ka sa. Sabida me? Adadin number T muke nema a cikin wannan sentence ɗin. Ina fata kun gane, wannan shine ainihin abin da muke nema a wannan a string. Abin da muke nema kawai kenan. Adadin number T muke nema. Shi yasa sai muka ɗauki x is our variable. You can take any number as our variable. String ɗinmu gashi nan dai. Count ya fara daga me? Ya fara daga count ɗin ya fara daga zero. Sabida counting ɗin yana farawa daga zero, idan muka ce ya fara daga one ba zai bamu abin da muke buƙata ba. Shi yasa sai ya fara daga zero. Kuma me? Count if x, idan x ɗin tana daidai da t, so count plus, ya mana plus ya ta haɗa mana t t ɗin har ya zuwa daga one ya ta tafiya ya ta mana plus ɗin kenan. Sai da ƙarshe print count ga output ɗin da muka samu. To wannan shine abin da ake ce ma for loops. Wannan shine loops. Maimaituwar abu ko da sau nawa ne abu. Amma bari mu ƙara ɗaukar misali, idan kuka diba sosai cikin wannan Sentence ɗin da na rubuta gashi nan: the code above define a count, a variable iterates over the string and calculate the so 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 so, gashi can har ƙasa. Idan mai karatu ya diba zai fahimci bayanin da na yi, abin da yake buƙata kenan. Zan sa wannan a matsayin PDF, mai buƙata in ya diba zai fito mai da shi gaba ɗaya. So ga wani misali na ƙarshe zan buga. Idan muka dibi wannan misali na ƙarshe, mun ce count equal to 0 while count less than 4, print counter, counter is equal to counter plus 1. Mu lura sosai, idan muka run ɗin zai bamu 0, zai fara daga 0, 1, 2, 3, sai ya tsaya mana daga 3 kamar yadda ya ce. To wannan misalin da na baku, idan muka lura da shi sosai, akwai wani abu da muke ce ma, yanzu mu misali, akwai wasu errors da muke samu wajen coding. Bari mu matso wannan da wannan. Kun ga da mun yi run ɗin shi ya bamu daidai, to amma yanzu mun yi run ɗin shi ya bamu ba daidai ba. Saboda me? Indentation ɗin shi, indentation ɗin da muka yi ya saɓa, wato akwai gap. Dole ka bada gap tsakanin, ka bada space kai tsakanin print da coding ɗin da ka yi. Duk in za ka yi printing akwai gap da ake badawa. Shi yasa na ɗan baku wannan matsalar da ake samu, za ka yi running code ka sa shi sai ya ƙiya. To dole sai kai ticking. To yanzu muka karanta cewa yayi indentation error, expected an indented block. Kaga akwai yiwuwar, akwai buƙatar muyi space a ina? Line 3. Idan muka diba ga file ɗin nan a line 3. To bari mu dawo line 3. To sai mu matsar da shi. To yanzu muka run ɗin shi ya bamu daidai. To wannan matsala ce wadda duk wanda yake coding kuma ana samun matsala, ba wanda bai samun irin wannan matsala. Sai dai me wannan ake kiyayewa. Ba a dole a samu space tsakanin print na coding ɗinka da ainihin coding ɗin da kai sama. Kun ga tun daga abin da muka samu